Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A ɗaya daga cikin bidiyonmu na baya da muka yi a harshen Turanci, mun haɗa wannan 'yan tsanar da kamfanin Playmobil, mun haɗa mata kayan sakawa. Ita da wannan 'yar tsanar sunanta Romi. To a wannan bidiyo na yau za mu haɗa wannan jaririn da ke cikinta ɗan amalanke, wato irin ɗan amalanken nan da ake tura jarirai. Ga abubuwan da za mu buƙata don mu haɗa wannan abu. Muna buƙatar ɗan wannan abun kwalliyan mai gam a bayan shi. Muna buƙatar shi kan shi gam mai kwalliya. Muna buƙatar wannan ɗan tsumman wanda yake da jiki kamar mai laushi dai haka. Sannan muna buƙatar wannan ɗan akwatin wanda shi ma a bidiyonmu na baya, wanda shi ma a harshen Turanci ne, mun nuna muku yadda ake yi wa wannan ɗan akwati kwalliya. Shi dai wannan ɗan akwati ana samun shi a irin shagunan kayan 'yar tsanoni, kuma na ga zai yi daidai da cikin amalankenmu, ba shi da girma sosai kuma ba shi da faɗi sosai. Sannan kuma ga yanda sigar shi take, na ga cewa zai yi daidai da wannan amalanke. A don haka shi za mu yi amfani da shi a wannan bidiyon namu na yau. Sannan kuma muna buƙatar wannan tsinken alewa ne, alewar lollipop. Mutum zai iya amfani da kowane irin tsinke wanda dai ya yi daidai da yanda ake so. Sai kuma almakashi, sai kuma waɗannan duwatsun wanda manya-manya ne sosai kuma ba ma buƙatar da yawa kamar yadda za ku gani. Sannan abu na ƙarshe shine muna buƙatar waccan takardar, ita ma mai kwalliya ce, za ku ga tana ɗan kwalliya-kwalliya a jiki. Sannan kamar yadda na faɗa muku, ba za mu yi amfani da duwatsun da yawa ba, haka zalika ita ma takardar kaɗan muke buƙata. To ina ganin gaba ɗaya abubuwan da muke buƙata kenan domin haɗa wannan amalanke kamar yadda za ku gani. Kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. To da farko dai za a saka wannan ɗan tsumma mai laushi wanda shine zai tashi a matsayin tawul kenan. Za mu saka shi a cikin wannan ɗan akwati, wato a cikin nan kenan za a saka jaririn. Kuma ga shi ɗan tsummanmu ya yi daidai, ya zauna babu matsala. Sannan abu na biyu shine za mu yi ƙafafun wannan amalanke. Kuma domin mu yi haka dole ne mu yanka wannan tsinken alawa. To sai dai kuma za mu yanka shi ne daidai girman akwatinmu. Za ta iya yiwuwa abin da za ku yi amfani da shi bai kai girman wani ɗan akwatin nan ba, saboda haka za a yanka shi ne daidai akwatin da kake da shi. Ni yanzu da wannan akwatin nake zan yi amfani da shi, a don haka zan gwada na ga daidai ya nake buƙata, iya adadin tsawon da nake buƙata, sannan sai na yanka. Sannan za mu yi amfani da waɗannan duwatsu a matsayin tayoyi. To zan raba wannan tsinke nawa rabi, saboda ina ganin rabin shi ne ya yi daidai da, tunda guda biyu muke buƙata, ɗaya a baya ɗaya kuma a gaba. Don haka ina ganin idan na raba shi rabi za mu samu guda biyunmu, kuma ba zai yi tsawo sosai ba, ba zai kuma gajarta ba. To shi dai wannan tsinke da an ɗan sa almakashi an ɗan yi masa alama ga kaɗan, to za a iya ɓalle shi kawai. Sannan kuma domin mu sa tsinken ya zauna a jikin akwatin, za mu yi amfani da wannan gam mai kwalliya, wato za mu liƙe shi ne, za mu liƙe su duka su biyun da wannan gam mai kwalliya. Idan aka daidaita, an tabbata an daidaita su yadda ya kamata, sai a liƙa gam ɗin. A tabbata cewa an liƙe tsakiya sosai, saboda burin mu a nan shi ne tsinken ya zauna a guri ɗaya ba ya dinga yawo ba. Sannan guda ɗaya ba zai ba saboda kwalinmu yana da faɗi.
Saboda haka za mu ƙara wani a gefe. Sannan kuma kar a manta cewa ba lallai sai an yi amfani da irin wannan gam ba, ni dai kawai ina sha'awan shi ne saboda yana da matuƙar kyau, kwalliyan shi tana min kyau, sannan kuma a wannan karan ya yi daidai da kalar akwatinmu. To yanzu zan yi amfani da almakashi na yanke wannan sauran da ya fi fito waje. Yawwa, to bayan haka kuma sai mu saka ‘'yan duwatsunmu wanda su za su tashi a matsayin tayoyi. To amma za ku ga cewa idan muka bar shi a haka tayoyin za su na fita. A don haka za mu ɗan yi dabara saboda tayoyin su dinga zama guri ɗaya. Kuma a nan zan yi amfani ne da gam ɗin ne namu. In na ɗan lilliƙe bakin zai hana tayoyin su fita. Kamar haka. To kun ga tayar ta zauna. To ga shi nan mun gama 'yan dabarunmu gaba ɗaya ɓangarorin guda huɗu mun saka musu toshiya. Sai kuma abu na gaba shine za mu ɗan yi ɗan rumfa a sama kamar yadda kuka sani jariri za a saka a cikin wannan amalanke, a don haka dole a yi rumfa saboda rana da iska da sauransu. Domin mu samu hakan za mu ɗan yanki 'yar takardarmu mai kwalliya, sannan za mu lanƙwasa ta, sannan mu saka ta a cikin wannan ɗan akwati. Wato a hankali a hankali amalankenmu na fitowa. To amma kuma ina ganin idan aka ɗan yayyanka gefe-gefen wannan takarda shi ne zai iya lanƙwashewa yanda ake buƙata ya yi rumfar yanda ake so. Yauwa, to kun ga abin da nake buƙatar na samu kenan. Haka nake so takardar ta yi kuma ta kasa yi. To ga shi nan dai yanzu ya fito yanda ake so. Amma kuma ina ganin duk da haka ba zai zauna ba. A nan ma za mu ɗan yi amfani da gam ɗin namu mai kwalliya domin mu liƙe shi daga ciki saboda ya zauna. To kun ga dai wannan gam ya yi mana matuƙar amfani. A kusan kowane mataki mun yi amfani da shi. Sannan sai a liƙe ɗaya ɓangaren, inda shi kenan 'yar rumfarmu ta haɗu, sai mu sanya ta a cikin amalankenmu. Yauwa, to kun ga abin da nake buƙatar samu kenan kuma ya yi daidai ya yi kyau. Amma ina ganin wannan amalanke zai yi girma saboda birnin Playmobil ɗinmu gaskiya ƙarami ne, sannan shi kuma gashi amalanken nan ya yi girma da yawa. Ga ta ita kanta mai cikin ma ya kusa finta girma, ko in ce ma ya fi ta girma. To a nan abu ɗaya ake buƙata saboda kun san ja za ta dinga yi, saboda haka za mu yi amfani da wannan tsinken wajen ɗan maƙala shi a jiki ta yadda za ta iya ja. Za ku ga cewa tsinken ya shiga daidai hannunta ta yadda za ta iya riƙe shi. Saboda haka za mu ɗan maƙala shi ne a gefe ta yadda za ta iya turawa, za ta iya tura jaririnta a cikin birnin Playmobil. To ga shi nan mun maƙala shi kuma kamar da kuke gani yana turuwa yadda ake so. Amalankenmu ya gama haɗuwa kenan gaba ɗaya. Abu na gaba kawai shine za mu yi wannan 'yar kwalliyar. In ba ku manta ba na nuna muku wannan ɗan Abin kwalliya mai sheƙi-sheƙi daga farko. Kuma ga shi nan yanzu mun yi amfani da blue mun ɗan liƙa a gefe ɗaya. Sannan za mu yi amfani da ruwan hoda mai turuwa mu liƙa a ɗaya gefen. Muna haka ne saboda mu sani ba jaririn mace ne ko namiji. Idan mace ne kun san ruwan hoda shi ne kalarta. Idan namiji ne kuma blue ɗin shi ne kalar shi. To gaba ɗaya dai mun saka ta yadda koma wanne ya kasance an yi tanadi. To ina ganin ya kamata a saman ma in ɗan yi wannan kwalliya saboda abin ya gama haɗuwa gaba ɗaya. To ga amalankenmu dai ya gama haɗuwa ya fito, kuma ina ganin ya yi kyau sosai, ya fito yadda ake so. Sai dai 'yan ƙafafuwan ne dai sun ɗan yi tsaho, sun fiffito, tsahon nasu ya ɗan yi yawa. A don haka idan za ku haɗa naku sai ku san yadda za ku yi ku rage wannan tsaho. Amma dai ina ga ban da haka komai ya haɗu kuma komai ya yi kyau. Ga amalankenmu nan ya fito ya yi matuƙar kyau kuma zai ci jarirai ba ma ɗaya ba har biyu. Saboda haka ko da 'yan biyu ta haifa ma ba matsala. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyo kamar wannan sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki, ku jinjina mana sannan ku yi tsokaci a ƙasa. Mun gode kuma sai an jima.